Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 14 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa hukumar da ke karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa ta jihar PCACC umarnin gudanar da bincike akan zargin cewa an bayar da kwangilar samar da magunguna a ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi ta cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu Ɗantiye da kuma mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa suka fitar. Sanarwar ta ce Gwamna Abba ba shi da masaniya akan kwangilar da aka ce an bayar a kwanakin baya, wadda aka baiwa wani mai suna Musa Garba Kwankwaso, wanda ake zargi ɗan uwa ne ga tsohon gwamnan jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mayar da martani akan wasu fastoci da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Babban sakataren yaɗa labaran Ganduje Edwin Olufoni ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce fastocin da ake yaɗawa ɗauke da shugaban jam'iyyar da kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ne za su yi takara a zaɓen na 2027. Ya ce aikin wasu ɓata gari ne da ke son cimma wata manufa tasu. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa matuƙar Najeriya ta samu shugabanci na gari, to babu shakka komai zai daidaita a ƙasar. Obasanjo ya bayyana hakan ne a jihar Ogun a wajen taron cibiyar bunƙasa shugabanci ta ƙasa da ƙasa a na shekarar 2024. Tsohon shugaban ya bayyana cewa ƙasar na wato ya ce ƙasar na ci gaba da shiga matsala ne sakamakon 'yan ƙasar na zaɓar masu ƙaramin tunani waɗanda ba su san ya kamata ba. Don haka ya yi kira gare su da su dinga zaɓar shugabanni na gari don ceto ƙasar daga halin da ta faɗa. Ƙungiyar Serap mai rajin kare tattalin arzikin Najeriya ta yi kira ga shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas da su fito su bayyana haƙiƙanin kuɗaɗen gudanarwa da ake baiwa mambobin majalisar biyu a kowanne wata. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Kolawole Oluwadare ya fitar a jiya Lahadi. Serap ta kuma buƙaci ga jagororin majalisar biyu da su dakatar da yankawa kansu albashi da kuma alawus-alawus da sunan kuɗin gudanarwa kamar yadda aka yi zargin suna yi. Gwamnatin jihar Anambra ta tabbatar da sakin kwamishinan harkokin matasa na jihar Patrick Agamba da matarsa da suka yi wato da aka yi garkuwa da su a hanyar ta zuwa Abuja a ranar Juma'a domin halartar bikin aure. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Christian Oburomi ne ya tabbatar da sakin wato mutanen a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Ya ce an ceto kwamishinan ne da matarsa bayan shafe sa'o'i 24 a hannun maharan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace sa Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.